Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallo da saurare. Wannan dai kun gani ba Amurke ne. Gashi nan ma da ciwo a hannun shi inda aka ji mai. Dalilin ya ce "Free Palestine", kuma ya ce baya goyon bayan matakin soja da aka ɗauka kan Iran a taron majalisa. Dalilin wannan ne aka haɗa shi da ikuna suka fitar da shi daga cikin taron. A garin fidda shi ne ma har aka ji mai wannan ciwon. To shine nan an mai magani ya ji sauƙi ne maganganun da yake faɗi. Yana cewa mutane da yawa sun yi rantsuwa cewa za su kare ƙasarsu daga duk wani abokan gaba, ko daga waje ko daga cikin gida. Amma a yanzu muna ganin kamar akwai abokan gaba a cikin gida. Shugabanninmu suna aiki tare da Isra'ila kuma suna jefa Amurka cikin yaƙe-yaƙe ba tare da wani dalili ba. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne mu tashi mu nuna adawa da wannan. 'Yan ƙasar Amurka dole su ce a'a ga irin waɗannan zaɓuɓɓukan da gwamnati ke yi. Ba ma son yaƙe-yaƙe, shi ya sa muke ɗaga murya muna magana. Kuma muna cewa 'yancin Falasɗinu. Falasɗinawa suna shan wahala fiye da duk wannan da muke gani, kuma hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa marar ƙarewa. Saboda haka ga mu nan muna.
To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta ƙara samun nasara akan ƙasar Amerika, inda ta kama sojojinta da dama kuma ta jikkata da yawa daga ciki, wato ta kashe da yawa daga ciki. Wannan batun da ya fito a bakin Ali Larijani a lokacin da yake mika gargaɗi da kuma saƙo mai kaifi ga gwamnatin ƙasar Amerika akan cewa in dai ba ku daina turo sojojinku ba, to ku ba za mu daina kashe su ba, kuma sannan ba za mu daina kama su maida su fursunoninmu ba. Ta bakin Ali Larijani ya fito ya tabbatar da ƙasar Amerika da cewa a yanzu haka mun kai sojojin Amerika sama da 700, bayan kuma na jiya wanda ta suka fito suka ce sun kashe shi ma aka sa kusan sama da 700 kenan, wanda idan aka haɗa su dai a yanzu daga yunkurin sojojin Amerika na ƙoƙarin mamaye babban birnin Tehran, ko kuma ce ƙasar mamaya a ƙasar jamhuriyar musulunci, ƙasar Amerika ta yi asarar sojojinta sama da 3,000, wanda kuma a kama ana tunanin sun kusan kai 500. Watan za ku ji abin kamar farki ko ba fa ƙaramin fafatawa ake ba, kuma sannan jamhuriyar musulunci ba ƙaramin aiki take yi ba, ita kaɗai ce amma tana aiki ya fi 10. A daidai lokacin da suke ɗauke mana hankali da harin jirage da harin missile da kai hari, suna nan fa suna ta ƙoƙarin su ga sun mamaye ƙasar mamaya gabaki ɗaya, a ƙasar jamhuriyar musulunci gabaki ɗaya. Idan na ce muku ƙoƙarin mamayewa, sojoji ne suka turo sama da 40,000, wanda a yanzu haka ba ta kashi ake na fitar hankali, sama da soja 40,000, banda kayayyaki na ruwa, banda sojojin da suke kan ruwa suke ta ƙoƙarin yaƙa. A yanzu dai a ɗan ƙaramin lokacin nan babu wata ƙasa da ƙasar Amerika ta turfafa da dubunnan sojoji da kayan faɗa kamar ƙasar Iran. Ali Larijani dai ya ƙara da cewa a yanzu haka akwai fursunoninku sama da 500, kuma gawakin sojojinku mun kashe muku shi sama da 2,000, inda ya fito ya tabbatar da cewa in har iyayen sojojin nan ba su hana Trump turo sojojinsu ba, to ko fa kar su yi tunanin cewa za su samu nasara a kanmu. To wallahi ba za su samu nasara, ba za su samu nasara a kanmu ba, kuma sannan za mu dinga kama su kamar fursunoninmu ne, kuma za mu dinga kashe su ne, kuma za mu musu hukunci mai zafi. Bayan yada labara, bayan fitowar wannan labaran, a daidai lokacin da Trump shi kuma yake a ɗazu-ɗazu ne yake karɓan gawakin sojojinsa wanda aka kashe banda wanda aka kama, a daidai wannan lokacin Ali Larijani ya ƙara tura wa Trump cewa to akwai wata gawakin suna zuwa, sannan kuma akwai wasu. Ya ce wa'annan gawakin wanda muke ba da dama ne ake ɗaukan su, akwai wanda mu muke binne su, dama asali mun riga mun tona musu kabarurruka, a nan za mu binne su, sannan mu ajiye muku su a zaman tarihi. Kuma ya ce batun samun nasara a kan mu, ku rubuta ku ajiye, ba za ku taɓa samu ba. Jama'a, ci gaba da addu'a fa, daren nan sun matsa, an matsa, sun fito da dukkan ƙarfin su. Jamhuriyar musulunci ma kuma tana ta sake canja musu tunani, inda take canja musu tunani na kai manya-manyan hare-hare da kuma manya-manyan lalata musu jiragen su, da kuma inda suke yunkurin cewa za su kawo mata hari. Saboda haka ci gaba da addu'a. Wallahi aikin ja ne, dole sai mun tashi da addu'a, dole ne sai mun tashi da addu'a, dole ne al'ummar musulmi su tashi su taimaka wannan ƙasa ƙwaya ɗaya wacce ba ta da kowa sai Allah, ba ta riƙe kowa ba sai Allah. Babu wasu ƙasashen da suke taimakawa ko kuma suke taimaka mata ko su hana ko su kare, a'a babu. Ga baki ɗaya rubdugu aka yi akan ta ita kaɗai, a cikin har da wata wadda ake ganin cewa world power ce a duniya, sun taru akan ta gabaki ɗaya suna neman kai ta ƙasa. To bata riƙe kowa ba sai Allah. Ya kamata mu tashi da addu'a domin mu kare ta, domin Allah ya kare ta kuma Allah ya shiga lamarinta. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah tozartar da su, ya kunyatar da su, Allah kare ba su nasara akan wannan ƙasa mai albarka.